Bayanin da muka yi akan masara a baya, sai kuma wata fa'ida daban sabuwa. Masara tana taimakawa akan metabolism, wato sarrafuwar abincin da aka ci a cikin jiki, a cikin ciki, daga shigarsa baki har zuwa narkewarsa a cikin jiki domin ya amfani. Masu ciwon da ya shafi wato hyperthyroidism, akwai hyperthyroidism, akwai anemia, wato ciwon ƙarancin jini, sannan kuma akwai malnutrition, wato ƙarancin sinadaran abinci a cikin jiki. Waɗannan cututtuka guda uku duka masara tana magance su, saboda ita masara tana rage ƙarfin metabolism, wato sarrafuwar abincin da aka ci a cikin jiki domin ya narke ya yi amfani. Wato za ta ɗan ja birkin sai kasance yana yiwuwa a hankali. To albarkacin yiwuwarsa a hankali nan zai taimaka wa waɗanda suke da waɗannan cututtuka duka. Hyperthyroidism wato shine ciwo wanda za ga mutum yana fama da yawan bugun zuciya, rashin jin natsuwa, hajijiya, kasa bacci da dai sauran abubuwa masu yawan gaske wanda ake ce masa hyperthyroidism. Sannan anemia kuma ciwo ne na rashin jini, walau ko ya kasance sickle cell anemia ko kuma a'a ciwo ne mutum ya samu ƙarancin jini. Sannan malnutrition kuma ya kasance mutum ya rasa waɗansu sinadarai na kamar wannan vitamins da minerals a cikin jikinsa ya sun yi karanci. To duka idan mutum yana amfani da masara a bisa tsarin da za mu yi bayaninsa ko muka yi bayaninsa a baya can, zai fa'idanta. Tsari da amfani da masara, wato ana yin sa ne kamar yadda muka faɗa can. Za a samu masara gwangwamin madara guda, a samu ruwa lita guda, a samu lemun tsami guda ɗaya, sannan a samu zuma. A yanka lemun tsami bayan an wanke shi, a matse ruwansa, a ajiye gefe. A ɗauki soson lemun tsamin a haɗa da wannan masara ɗin, sai a dafa, sai ya dahu, sai a tace su, sai a haɗa da zuma da muka ambatan nan, to sai a sha. Za a raba wannan ruwan gida biyu ko gida uku, sai in aka sha zai magance waɗannan cututtuka da muka ambata akai. Muna fara jama'a su amfana da wannan. Wassalamu alaikum warahmatullah.